In baki da gashin wacce, kashi na 18, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. MD ido ya kura mata sanda ta sauke hannunta tana wani irin nishi, alama a zuciya take. Kallon ta yake ta yi, sai dai idanta ya kaɗe ya yi ja, tana nan tsaye tana sauke wani irin nishi, hawaye na zuba a idanta. MD kamo hannun ta yi wanda ta mare shi da shi tare da juyo hannun yana kallo, daga duka alama mamaki yake yi. A hankali ya fara magana kamar haka: "Me kika mara?" Kuma kuka ta fashe da shi sosai mai sauti tare da shishiƙa kamar an yi mata rasuwa. MD ya ce, "You always make a mistake. Kin ƙara nanata abin da ya sa na kawo kenan. But anyway." Shiru yayi kafin ya ci gaba da faɗin, "You slap me with this hand. I want you to go on your knee and apologize to me right now." Safina tana nan tsaye ko gezo ba ta yi ba, domin ita a yanda take ji yanzu, yanda ya gama ci ma iyayenta mutunci, ko mai zai mata yanzu za ta iya da shi. Abu ɗaya ne dai ta sani shine duk abin shi ba zai iya kashe ta ba, sai dai ya ta bata wuya. Kuma daga yanzu ta ɗau ɗamarar rama duk wani abu da ya zai yi mata, tunda baya ganin mutuncin wanda suka kawo ta duniya. Duk da dama ya aure ta ne don ya kuntata mata, amma ai ya kamata ya raga ma iyayenta, ko ba komai iyaye ba abun rainawa ba ne. Jan hannunta ya yi da ƙarfi, wanda hakan ne ya sa ta dawo daga duniyar tunanin da ta afka, inda ya ci gaba da faɗin, "I'm waiting for you." Safina da zuciyar take a bushe a halin yanzu ta ce, "Ba zan iya ba, har abada ba zan sake baka haƙuri ba. MD, just kill me, don Allah ka kashe ni in dai hakan zai yi maka daɗi." Jerking ɗin shi ta yi tana kuka tare da faɗin, "Kill me." Ƙasa ta yi tana rusan kuka mai ban tausayi. MD murmushi tare da faɗin, "Ba zan kashe ki ba, but when your time come you will die. Someone will kill you but not me. And idan kika mutu I won't be happy because ina son ki zauna a raye, ke ba da auren saurayinki ba, haka ke ba da jin daɗi ba. In dai kin ga kin yi farin ciki, sai na tabbata wannan shegen girman kan naki ya tafi ya barki." Ɗago ta yayi ya tsayar da ita tare da kallon fuskanta yanda take hawaye kamar ana zuba mata ruwa a fuska, yanda hawayen ke zuba mata gaba ɗaya. Idon shi ko kyaftawa baya, yana kallon fuskanta. Idonta ya yi ja ya kuma kumbura. Lokaci ɗaya ya yi wani ɗan gajeren murmushi tare da rungumo ta jikin shi. A hankali ya fara furta, "Safina, mai yasa kike da taurin kai irin haka? Mai yasa ba kya jin magana? Me yasa zuciya ya miki yawa? I admit that bana son ki, na aure ki just to hurt you, but kin ƙara repeating the same mistake da kika aikata yasa na aure ki." Ta ce, "I apologize tun nan, but ka ki rabuwa da ni. Zan iya juran komai da zaka aikata min, but ba zan ɗauki a raina min iyaye ba." MD murmushi tare da faɗin, "All abin da na faɗa akan dad ɗinki is truth, kamar yadda sai da min ki, kamar ya saida min ki ne, tunda ya ga kuɗi ya amince ya bani ki. Me na faɗa wrong?" Safina ji ta yi ranta ya kuma ɓaci. Duk wannan abin da suke suna rungume da juna ne, sai dai shi ne ya yi hugging ɗinta amma ita bata yi nashi ba. Ya ci gaba da faɗin, "Just apologize to me tare da alkawarin canzawa, and I promise in dai na ga kin canza da gaske zan miki abin da kike so." Safina cikin fushi ta ce, "Ba zan taɓa baka haƙuri ba wallahi, ko da za ka ɗauki rayuwata ba zan baka haƙuri ba, kuma wallahi sai ka rabu da ni ko ta wani hali, domin ni ta Kamal ce, kuma tare za mu zauna ni da shi har ƙarshen rayuwa. Duk wannan abin da kake min Allah sai ya saka min, kuma ina son ka sani rabo yana kisa. Wallahi ka gaggauta sakina, domin ina ji a jikina ni da Kamal muna da rabo." Ture ta yi a cikin shi ta bige da bango domin da ƙarfi ya tura ta. Ya ce, "Idan ke kike da rayuwa, come and kill me." Wani irin kallo take mishi na tsana, amma ta kasa magana. Amma kowa ya ganta haka ya san a matuƙar zuciya take, musamman ma yadda fuskanta ya canza. MD ya ci gaba da faɗin, "Sai kin yi regretting abin da kika aikata, I swear." Yana faɗin haka ya fita ya bar gidan, inda ya barta tana neman ina ne ɗakin da za ta shiga. Wani ɗaki ta buɗe ta shiga, ta ga akwai gado haɗaɗɗe. Kwanciya ta yi ta sake wani uban kuka kamar an ce mamanta ta rasu. Ita da kanta yau ta tsorata da ta mare shi, sai dai ta dake ne, kuma zuciya na cinta, tana ganin duk abin da zai aikata mata sai dai yayi, domin a lokacin zuciyarta ta ƙiƙashe. MB kam tuƙi yake akan babban titi, duk kwanan da ya gani shiga yake, domin gaba ɗaya.
Dai tukin yake, amma hankalin shi da tunanin shi baya jikin shi. Lokaci ɗaya ya taka birki inda ya kwantar da kan shi akan sitiyari ɗin motar. Babu abin da yake ji sai ciwon kai wanda ya kama shi lokaci ɗaya, ga ƙirjin shi da ya ji yana mishi zafi. Gaba ɗaya ya rasa mai ya kamata ya ma Safina wanda za ta tsorata da shi. So yake ga wannan girman kan nata ya sauka daga jikinta da kuma wannan bakar zuciyar da take da shi. Tunanin marin shi da ta kuma yi yayi wanda ya sa ya lumshe ido da sauri. Lokaci ɗaya idon shi ya kaɗe yayi ja, wanda sai a yanzu yake jin ran shi na mugun ɓaci. Lokaci ɗaya ya tada motar inda ya juyar da ita ya nufi gidan kai tsaye. Ƙofar ɗakin da Safina take a buɗe yake, da haka ya kutsa kai inda ya same ta a kwance tana kuka. Nufanta ya yi inda ya janyo ta tare da ɗago ta. Fuskanta ya kumbura saboda kuka, idan sa yayi red don fitar hawaye. Ƙoƙarin kwatan jikinta ta fara daga nashi inda ya riƙe ta gam yana ƙoƙarin saka bakin shi cikin nata. Lokaci ɗaya kuma ya fasa tare da faɗin, "Ba zan iya kissing dirty mouth ɗin nan ba." Kayan jikinta ya fara tuɓe mata inda ta fara ture shi, amma ina, ƙarfin ba ɗaya ba. Sai da ya cire doguwar rigar da ke jikinta tare da jefa ta kan gadon, ya fara ƙoƙarin cire mata pants, amma ta ki tsayawa sai zilli take. Wani irin jan pant ɗin yayi ya farke, hannunta ta sa tana ture shi, amma ya sakar mata wani mari mai zafin gaske. Hakan ya sa ta sake shi tare da sa hannunta akan fuskanta domin ta ji zafin marin sosai. Babu yadda ta iya, haka tana gani yana ƙoƙarin mata fyaɗe a karo na biyu. E mana, a hakan ta ɗauka domin fyaɗe take gani yana mata. MD cire wandon shi inda joystick ɗin shi ke miƙe, bai yi wani wasa da ita ba. Haka ya kamo big joystick ɗin shi ya kai cikin HQ ɗinta, wanda ta saki kuka mai sauti, amma MD ina, ko gizo bai yi ba ko alaman tausayinta. Fucking ɗinta ya fara yi yanda yake fucking ɗinta yana mata da mugunta, domin buga joystick ɗin yake can ciki kuma da ƙarfi. Safina kam ta kasa kuka sai hawaye da ke zuba mata. Brassiere ɗinta ya ja, wanda ya garin ja ya ji mata ciwo da ƙasan brassiere ɗin, domin ja yayi ba tare da ya cire pin ɗin ba. Ciwon ta bayanta ne, da haka ba gani yayi ba, an ban tunanin ko da ya gani zai ji wani abu, 'cause a yanda yake ji yanzu he can do anything just to hurt her. Ganin irin kwanciyar da ta yi bai yi mishi ba yasa ya ɗago ta ya ƙara kwanciyar da ita da kyau tare da miyar da joystick ɗin shi ya ɗago mata duka kafafunta sama, duka kafanta na sama shi kuma yana tsakiyanta, sai fucking ɗinta yake yayi inda wannan style ɗin da yayi Safina tana jin joystick ɗin nashi can cikin HQ ɗinta. Gaba ɗaya ba ta jin daɗin komai sai wuya tare da raɗin da wajen ke mata, sai dai bai kai na ranar farko ba. MD ya daɗe yana fucking ɗinta kafin ya sauke mata kafafunta ya ci gaba da abin da yake mata, yana dukan mata nono da ƙarfi, wanda gaba ɗaya mugun zafin hakan take ji. Sun daɗe a haka, gaba ɗaya jikinta ya yi ɗumi domin zazzaɓi ne yake shirin kama ta dan azaba. Ga ta kuma fara an farin mutum koya jikin shi ya ji wuya sai ya nuna, ba kamar bakin mutum ba. Lokaci ɗaya cire banana ɗin shi, wanda a lokacin sperm ne ke ta fita daga banana ɗin shi tsit-tsit kaman ana turo sperm ɗin. Wani irin nishi yake yi mai kama da alaman gajiya, ga zufa da yake ta faman keto mishi. Ganin ba zai iya jure zufan ba yasa ya tashi ya kunna AC domin ya ji daɗin jikinsa. Kallon Safina yayi wacce take kwance kaman gawa, tun da ya sake ta ko motsi ta kasa yi. MD gaba ɗaya gajiya ta kama shi, shi dai har yanzu ya kasa gane taste ɗinta. Sai dai kuma abin mamaki shine bata fitar da ruwa kamar yadda Kausar take yi. Lokaci ɗaya fara tunanin ko dai ita bata da cikakkiyar ni'ima ne. Noted, mata kala-kala ne, sannan kowace mace akwai irin nata ni'imar da Allah ya mata. Sannan akwai abubuwa da yawa da ke saka mace sha'awa. Wata gashin kanta kawai namiji zai taɓa ta ji tana sha'awa, wata ko kallo kawai, wata kuma ko da mistake aka taɓa ta to yanzu sha'awar za ta motsa mata. Sannan duk yanda namiji ya so da ya yi sex da mace, in dai ba ta so ba to wani namijin yana ganewa, domin ko ta ni'imar ki zai nuna haka, wanda zan iya cewa kusan haka din ne ya faru da Safina, duba da yanda yake sex da ita ba tare da son ranta ba. Idan namiji yana haka babu yanda za a yi ya ji daɗin yin sex din, domin a kashi 100 na ruwan ni'imar mace, in dai ba ta so aka yi to bai fi kashi 15 ya fita ba. Sai ku ga namiji yana abu amma ba wai yana wani jin daɗi sosai ba ne.
Balle ke da ake sex ɗin da ke da baki so, haka zaki ji abin babu armashi. Amma akwai macen da ko da bata so, in dai aka shige ta za ta fitar da ruwa sosai. Sannan akwai wanda ana shiganta za ta sake domin tana jin daɗin abin sosai. Wata kuma ko da tana ji ba ta sakewan domin ta nuna ita fa ba ta jin daɗi. Mata, yana da kyau idan kina sex da mai gida ki dinga yin nishi tare da ɗan kukan kissa. Wannan abin zai ƙara muku armashi sosai. Sannan mijinki zai dinga kallon kansa a matsayin jarumi, zai ga har kuka kike, alaman yana gamsar da ke sosai kenan. Hakan zai sa ya ƙara ƙwazo sosai wajen nuna miki, wato wajen nuna miki ƙwazantakarsa. Ba wai kina sex da miji ba ki yi shiru kuma kina jin daɗi, ba wai ba ki ji ba wai ke kunya. Me abin kunya? Kar ki manta tsirara fa kike yake sex da ke, me abin jin kunya? Shi fa magana aure babu abin jin kunya. So in mutum zai ajiye kunya ya ajiye, in baki ajiye ba, duk sanda aka yi miki kishiya aka yi sa'a ta iya kissa, kin bani, domin wallahi mallake miki miji za ta yi sai yanda hali yayi. Idan mace mallaka, ba wai ina nufin mutum ya je wajen boka ba, a'a, shine mallaka ta hanyar kissa. Duk mace mai kissa ita ce zuciyar mai gida. Kar ki kuskura ki nuna gazawarki ko jin kunya ta wajen yin sex da mai gida. Nuna mishi ke karuwa ce, amma fa a gidan aurenki. Safina zuciyarta ji take kamar ta haɗiye ta ta mutu dan bakin ciki. Lokaci ɗaya ta tashi tare da fita da sauri. Ganin haka ya sa ya bita inda ya ga tana ƙoƙarin fita daga falon an babu kaya jikinta. Wani irin janyo ta yi tare da sakar mata mari yana faɗin, "Kin yi hauka ne zaki fita ba haka babu kaya?" Cikin kuka ta ce, "Eh, hauka ne, ina ruwanka? Na yi hauka, na haukace, mai ya shafe ka?" Ya ce, "Kina da hankali kuwa?" Ta ce, "Ban da shi, jikina ne, ina ruwanka?" Ya ce, "Ni kuma mijinki ne, da ke da jikin naki duka nawa ne." Safina ta ce, "Ba zan taɓa zama taka ba har abada, ni ta Kamal ce kuma shi nake." Pat ya bige mata baki, sai ga jini yana zuba, alaman ya fashe kenan. Safina da sauri ta kai hannunta kan bakinta domin zafin da ta ji, amma sai dai mai ganin jini a hannunta yasa ta saki wani uban ihu mai ƙarfi, domin ai jin ihun nata na neman toshe mai kunne yasa ya bar ɗakin da sauri gudun kar ta kashe mishi dodon kunne. Safina ganin ya fita ta yi sauri ta sa makofar ki inda ta ci gaba da kukanta kamar ranta zai fita tare da tausaya makanta. Lallai in dai haka za ta ci gaba da zama akwai babban matsala, domin ta tabbata wata rana sai ya aikata mata mummunan aiki ga rashin tausayin da yake nuna mata. MD kam wani ɗakin ya shiga, yana shiga ya ja gajeren tsaki tare da faɗin, "Mad girl." Fita ya yi inda ya ɗauko akwatin kayan shi, kai tsaye toilet ya faɗa inda ya yi wanka. Jim kaɗan ya fito inda ya saka wata jallabiya tare da fita ya bar direba, ya wato ya ba direba kuɗi domin ya siyo abinci, dan shi ya ma manta da abinci, bai ci komai ba sai da ya fito daga wanka ya tuna. Ko da ya dawo a falo ya zauna inda ya kunna TV yana kallon ball. Direba bai daɗe ba sai gashi yana knocking. Tashi ya je ya amsa inda ya tambayi direba ɗin ya suna shi. Direba ɗin ya amsa da, "Eh, ranka ya daɗe." Ciki ya koma inda ya nufi ɗakin Safina, yana buɗe ƙofar ya ji a rufe. Fara mata knocking yayi tana ji amma ta ki buɗe ƙofar. Ya ce, "Tun kafin in ɓalla, dan na san kina ji na, ki buɗe." Still bata tashi ba, bata tashi ta buɗe ba, domin har yanzu kuka take yi. Jin yana buga ƙofar kamar zai ɓalla, gashi ya ce in dai ta bari ya ɓalla ƙofar ya shiga sai ya yi punishing ɗinta. Ganin haka yasa ta tashi ta buɗe ƙofar. Tana buɗewa ta fara shirin komawa, hannunta ya riko ta baya wanda ya sa dole ta tsaya cak. Janyo ta yi tare da faɗin, "Oh, you are still crying." Murmushi tare da janyo ta jikin shi inda ya matse ta tare da faɗin, "See how you cry like a baby." Wani abu ta ji ya tsaya mata a wuya saboda takaici, domin gaba ɗaya ranta ya ɓaci sosai dan ta ga ya ma maida ta wawiya mara wayau. Katse mata tunani tare da faɗin, "Let's go and eat." Bai jira mai za ta ce ba ya ja ta suka falo. Ko da yake dama ba amsar ta yake buƙata ba, har tsakiyar falon suka nufa inda take ta fiske-fiske amma ta kasa kwatan kanta. Saunar da ita yi akan kujeran falon inda ya ce, "Come on baby." Yanda yake mata abu kaman wasu wanda suka yi auren soyayya. Safina tana ɗan satan kallon fuskan shi inda ba komai take tunani ba sai maganan shi da yake faɗin, "You must love me, dole ki so ni, na baki nan da wata ɗaya zaki fara sona." Wani gajeren tsaki ta ja wanda bata san ta yi ba. Ganin yana kallon ta yasa ta tamke fuska tare da kawar da kai gefe.
Murmushi yayi wanda ya ƙara mishi kyau, ya ce, "Ki ci gaba da kallo na mana, I'm your husband." Safana ta ce, "Allah ya kiyaye in kalle ka, mai zan kalla?" Yanda ta yi maganarsa ya bashi dariya. Cikin ran shi ya ce, ba ta barin ta kwana ga tsiwa, amma idan tana magana sai ka ɗauka kamar tana shagwaɓa ne, amma ita har ga Allah wai faɗa take ita nan. Kuma kallon fuskanta yayi yanda ta haɗa giran sama da na ƙasa kamar bakin hadari. Ya ce, "Look, this your face look like apple." Hararan shi ta yi tare da ƙara tamke fuska. MD kicin ya nufa, inda ya ɗauko drink tare da ajiye mata abincin a gabanta. Bata ci ba, haka bata motsa ba. Nashi ya buɗe tare da faɗin, "Baby, eat your food." Safana satan kallon shi ta yi, ta ga ita yake kallo, hakan yasa ta juyar da idonta. Ya ce, "Baby, ki kalle ni, ba sai kin dinga satan kallo na ba. I'm yours." Safana wani irin kunya ta ji, amma sai ta basar tare da tashi ta nufi barin wajen. Janyo ta yi tare da faɗin, "Let's eat." Zanar da ita yi, inda ya fara bata, amma ta ki buɗe baki. Ya ce, "Open your mouth ko in miki da ƙarfi." Baki ta tamke tare da ƙoƙarin amsan spoon ɗin, alaman za ta ci da kanta. Ya ce, "No, ni zan baki, just open your mouth." Juyar da kai ta yi alaman ba zan buɗe ba. Ya ce, "Okay," tare da tashi yana faɗin, "Bari in miki yanda ake ma babies." Safana ganin ya riƙo ta alaman da gaske yake yasa ta ce, "Zan ci." Murmushi tare da ɗauko abincin ya bata, inda ta turo baki maimakon ta buɗe. Ya ce, "Okay, ba za ki buɗe ba kenan." Ganin zai tashi ya sa ta buɗe bakin. Ganin hakan ya sa ya bata, yana dariya cikin ran shi. Haka ya ta bata tana ci, fuskanta a ɗaure saboda takaici. Lokaci ɗaya ta kawar da kai alaman ta ƙoshi, amma ce sai ta cinye tunda babu abin da ta ci. Ta ci haka ta yi ta ci, amma fuskanta ɗaure, gashi cikinta ya yi mugun cika. Haka ya ta ɗura mata, ganin yana son ya sa ta koma kamar maiya, gashi da ƙyar take nishi, ya sa ta tashi da sauri ta yi ɗaki. Ai tana shiga ta fara amai, gaba ɗaya abincin da ta ci sai da ya fita. Nan da nan kanta ya fara mata, wato kanta ya fara sara mata, inda ya fara mata ciwo sosai. MD ko da ya shigo ya ga tana amai, nufanta yana faɗin, "Sorry yau, sorry yau." For the first time MD ya nuna caring ɗin shi akan ta. Ko ba komai hakan ya sa ta ɗan ji sanyi, domin ko babu komai mutum ya nuna tausayi a kanka zaka ji daɗi sosai. Sai dai kuma tana ganin hakan duk yaudara ne irin nasa, dan ba shi da tabbas, domin MD ba abin yarda ba ne ko kaɗan. Tana nan tsaye toilet ɗin, wani amai ɗin ya ƙara yunƙuro mata. Nan ta fara yi, sai dai wannan karan ba na abinci ba ne, miyau ne yellow mai ɗaci ya fito mata. MD yana ta buga mata baya tare da fara mata sannu. Ita kam sai zaro ido take alaman wahala, ga kanta da ke faman sara mata. Hannu ta sa a kanta domin ciwon da yake mata. Ganin haka ya sa MD ya fara faɗin, "Kai ɗin ne yake ciwo?" Bata kula shi ba, sai dai da ido da ta, wato bata kula shi ba, sai ido da ta ke ta lumshewa tana buɗewa saboda azaba. Riko ta yi yana faɗin, "Tell me, kai ɗin ne?" Ture shi ta tare da faɗin, "Ka bar ni, ina ruwanka? Kuma me ai kaina ne. Ka bar ni, babu ruwanka da ni, ka bar ni dan Allah." Sai kuma ta sa kuka tana faɗin, "Mai na maka? Mai zaka min ka wuce akan abin da na aikata maka? Ko so kake sai na mutu zaka huce? Me yasa zaka dinga zama da ni bayan ba ma son junanmu? Ka rabu da ni, da ka raba ni da komai nawa, ka raba ni da masoyina, ka amshi darajata, ka amshi komai nawa, ka horar da ni. Mai kake buƙata kuma a tare da ni?" Ƙasa ta yi inda ta tsugunna tare da faɗin, "Don Allah ka yi min duk wani abu na azaba in dai za ka huce, ko da wuƙa za ka ɗauko ka yanka ni, in dai zan mutu zan mutu." Toshe mata baki tare da ɗago ta yana faɗin, "You are mad, totally mad. Idan kina tunanin zan sake ki, you are wrong. Na baki dama amma kin ki yin amfani da shi. Ba zan taɓa sakin ki lokacin da kika buƙata ba. Akwai right time da zaki bar gidan nan, but not now." Saboda kuka take gaba ɗaya ta kasa magana saboda takaici da raɗaɗi. Ganin irin hawayen da ke bi mata fuska ya sa ya janyo ta jikin shi tare da rungume ta. Sun yi wajen 7 minutes rungume da, ko in ce ya rungume ta, kafin ya fara magana kamar haka, "Safina, me yasa kike son in rabu da ke?" A hankali ta ce, "Saboda bana son ka, an kai ma baka sona." Ya ce, "Kina da tabbacin saurayinki zai aure ki?" Ta ce, "Sosai, na san kamar yana sona, kuma na tabbata ko ya nake zai aure ni, ko da bai aure ni ba, bana buƙatar zama da kai. I need to go, wato I need to go so far far away from you. Bana buƙatar zama da kai. MD ya murmushi tare da faɗin, "Okay, as you wish, but me yasa da na mare ki kika rama that time?" Ta ce, "Saboda kai ne baka da gaskiya and ban ga laifin da na maka da ka mare ni ba, amma ina baka haƙuri akan abin da na aikata. Ka yi haƙuri ka sake ni. Na tabbata abin da kake son ji kenan, gashi na faɗa, ka yi haƙuri." Ya ce, "Idan na barki na zama loser, 'cause I promise sai kin ce kina so na." Saboda ta kasa shi da faɗin, "I love you." Gaba ɗaya dukansu shiru suka yi na wani lokaci, inda MD ya kasa furta komai, sai Safina ɗin ce ta yi magana da faɗin, "Na faɗa abin da kake buƙata, yanzu ka tabbata ni ce loser, you are the winner?" A hankali ya ce, "Yes, I'm the winner like always. Ban taɓa losing ba. Komai nawa is different from others. Safina, like I promise, in dai kika fara sona, I will divorce you, duk da kin ce you love me. I know the world is not from the bottom of your heart, but anyway, ni ma bana buƙatar hakan. Sai dai even if I let you go free, your guy will not marry you, and zaki ce na faɗa miki ba zai taɓa auren ki ba." Safina ta ce, "Ko da ba zai aure ni ba, bana buƙatar zama." Hannunta ta sa a kanta, alaman yana mata ciwo. Da yake yana rungume da ita ne bai san mai ke faruwa ba. Jiri ta ji yana ɗibanta sosai, har wani dishi-dishi take ji. Lokaci ɗaya ta daina jin komai. MD ganin ta yi mishi nauyi yasa ya janyo ta, ya ga bata motsi. Cikin tashin hankali ya ɗauke ta ya mota da ita, inda suka fita suna bala'i. Can suka ga hospital suka shiga, na aka amshe ta aka fara duba ta. MD gaba ɗaya ya a tsorace yake, don shi yana tunanin ta mutu ne. Dakto bai daɗe ba ya ce MD ya zo ofis ɗin shi. Kai tsaye ya nufi ofis ɗin, inda ya umarci MD ya zauna. Bayan ya zauna ya ce yake ce ma MD, "Congratulations, matarka na da ciki, wato matarka na da cikin sati 3." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Gashi dai an gaya ma MD cewar matar shi na da cikin sati 3. Shin ko ya za ta kaya? Duk bai mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.